أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya kama wannan lokaci mai albarka don faɗakarwa akan wani muhimmin abu, wanda wannan abu wajibi ne na kowa, babban aiki ne, kuma idan babu shi, shine al'umma sai ta shiga cikin matsala. Wannan al'amari kuwa menene? Shine wato kira zuwa ga Allah, aikin wa'azi, aikin da'awa. Wannan aiki da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya nuna mana girman shi, ko kuma idan muna so mu gane girman wannan aikin, sai mu duba mu ga Allah Maɗaukakin Sarki a cikin bayinsa ga baki ɗayansu, tun daga halittu na farko har zuwa na ƙarshe, sai ya zaɓi wasu mutane wanda su mutanen nan sun fi kowa daraja. Domin Allah cikin bayinsa yana abin da ya ga dama, yakan zaɓi wurare ya daraja wani wuri akan wani wuri. Faɗin duniya, ƙasa, duwatsu da sauransu, sai Allah ya fifita wuri guda biyu ko guda uku. Ya fifita Maka da Madina da Baitul Maqdis. Kaga ya fifita su akan sauran wurare. Hakan Allah Maɗaukakin Sarki cikin mutane kuma sai ya dube su ga baki ɗaya, sai ya fifita wasu mutane, su ne manzanni. Daga manzannin kuma sai ya fifita a tsakanin su manzannin, sai ya fifita wasu akan wasu, ulul azm. Daga nan kuma a cikin manzannin sai ya fifita kuma ɗaya daga cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga me yasa aka fifita su? Ba a fifita manzanni don komai ba sai don saƙo da suka zo da shi. Su masu kira ne, masu fitar da mutane ne daga cikin duhu zuwa haske, shi yasa suka fi kowa. Ba don komai ba saboda aikin da aka ba su na manzanci, su isar, su shiryar da mutane. Ashe kenan kaga aikin wa'azi babban aiki ne. Aikin wa'azi aiki ne mai daraja. Aikin wa'azi aiki ne da ya kamata mutanen kirki, mutanen ƙwarai su tsaya suna yin shi. Ashe kenan duk wanda zai ɗauki wannan aiki to babban mutum ne, sai dai idan shi ya lalata kanshi, domin ya ɗauki aikin manzanni. Manzannin Allah aikinsu shine su karantar, su shiryar. Mutane suna aikin banza su ce kar su yi, su yi aiki mai kyau, ga aikin da zai kai su aljanna. Shi kenan kaga wato aikin wa'azi aiki ne, babban aiki, aiki ne mai girma, tunda Allah ya zaɓi wanda suka fi kowa a duniya aikinsu kenan. Ashe kenan ka ɗauki wannan aiki, aiki ne mai girma, amma aiki ne mai wahala, sai ka yi haƙuri. Aiki ne mai haɗari, sai ka yi haƙuri. Aiki ne da yana buƙatar wato ainihin tsayawa tsayin daka. Allah Maɗaukin Sarki ya la'anci Banu Isra'ila, kamar yadda ya gaya mana a cikin littafinsa Alƙur'ani: Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya la'anci Bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da Annabi Isa alaihi salam, saboda girman laifi da suka yi, suke wuce gona da iri. Me laifin da suke yi su wa'annan Banu Isra'ila har Allah ya musu wannan la'ana? Shine kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Su sun kasance ba sa hana kowa, ba sa hana aiki mummuna da suka yi, ba sa hana kansu aiki mummuna da suka yi, ba sa wa'azi, ba sa karantar da mutane, ba sa tsoratar da mutane cewa kaza haram ne, kaza halal ne. A'a, in mutum ma ya yi laifi, to shi kenan sai a zo a zauna ana hira da shi, ana cin abinci da shi, ana komai da shi, ba za a ce ka bari ba. Babu shakka wannan haɗari ne wato ga ainihin al'umma, ya zamanto sun zauna babu wanda zai rinka kira zuwa ga addinin Allah a cikinsu, babu wanda zai rinka cewa su yi, su yi, su bari, su bari. To lallai sun shiga cikin haɗari. Shi yasa za ka samu wani ya ce an dame mu da wa'azi, yau wa'azi, da safe wa'azi, da daddare wa'azi, kullum wa'azi. To idan ka ji mutum yana faɗan wannan, abun tsoro ne, a ja hankalin shi, domin bai sani ba ma dalilin wa'azin da ake nema yake zaune lafiya. Domin da an bari, ka ɗauka yau a ce malamai gaba ɗaya na da limamai da malamai da masu wa'azi gaba ɗaya su ce sun yi yajin aiki, sun daina aikin wa'azi, a zauna shekara 5 a gani, wallahi ƙasar ba za ta zaunu ba. Saboda fitintunu, zinace-zinace, sace-sace, mata su yawo tsirara, ba karatun addini, ba karatun Alkur'ani, sai mutane su zama ashrar. Allah ya kiyaye mu. To shi wannan aikin wa'azi, waye zai yi shi? Waye zai ɗauki nauyin shi? Domin shi aiki ne da dole al'umma su tsaya su yi shi. Idan da duka al'umma za su zauna ba sa yin wa'azi, to shi kenan gabaki ɗaya sai su yi laifi. To amma idan wasu suka tashi suna yi, a samu wasu jama'a da za su tashi su aikinsu wa'azi ne, to wannan sun sauke wa sauran, domin ya zama kaman fardu kifaya ne. Dama shari'a dama ta zo da fardu kifaya da kuma wato fardun alal a'yan da kuma fardun kifa'i, wanda akwai abin da dolen ka sai ka yi da kanka, ba wanda zai iya ɗauke maka shi, kamar sallah, azumi. Wannan wani abu ne bai yiwuwa ka ce to Malam Audu, yau bana jin daɗi jikina hakan nan, ga ₦1,000 kamar sallah azhar da la'asar. Ba zai yiwu ba, dole sai ka yi da kanka. Wannan fardu ain abu ne da kai karan kanka sai ka yi shi. Amma kamar irin kiran sallah, yau idan da duk mutanen garin nan za su ƙi yin kiran sallah, to ga baki ɗaya sun yi laifi. Amma idan mutum ɗaya tashi yayi, ya sauke wa sauran. To aikin wa'azi haka yake. Bai yiwuwa a ce kowa ya yi, kowa zai iya amfani da damar da yake da ita wurin aikinsa ne, wurin wa'azi, amma dole a samu wasu mutane. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya gaya mana wato a cikin suratu Ala Imran aya ta 104, inda Allah yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah maɗaukin sarki ya ce dole a samu a cikinku wato wata al'umma yad'una ila alkhair, wal takum minkum ummatun, a samu lalle a cikinku wata al'umma yad'una ila alkhair, suna kira wato zuwa ga alheri, zuwa ga addinin Allah, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana mutane mummunan aiki. Dole a samu wannan. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, wa'annan mutanen da suka samar da wannan a cikinsu, to lallai su ne masu cin nasara. Ashe kenan dole a samu wasu wanda za su tashi su kira mutane a daina zina, a daina sata, a daina ƙarya, a daina abubuwan da ba su dace ba, a yi sallah, a yi zakka, a yi haji, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ana bin mutane daji daji ana faɗakar da su, domin shi ne wajibin musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara samun wato mutane da suka yi yawa a cikin garin Makka inda yake zaune har zuwa garin Madina, me yake yi? Tura manzanni yake yi. Kai wane ga wasiƙa, je ka wurin sarki wane, kai wane je ka wurin Kisra, kai wane je ka wurin wane. Yana yaɗa wa'azin, yana tura mutane domin dole a tashi aje a kai addinin. Bai yiwuwa addinin ya tashi ya tafi da kansa, dole an samu wanda za su je su yaɗa shi. Mu ma nan ƙasar tamu, ƙasar Hausa, idan da ba dan an samu wasu sun kawo addinin ba, ya za a yi mu shirya? Har za ka ce ka gaji da wa'azi, an dame ka da wa'azi, da safe wa'azi, da daddare wa'azi. Wanda suka kawo addinin da ga baki ɗayan mu arna ne, muna bautan gumaka, muna abubuwan da ba su dace ba. Amma sai 'yan kasuwa da za su zo kasuwanci, 'yan kasuwa ne fa, suka ga ba mu da addinin, sai muka yi sha'awan addini a wurinsu, Gashi yanzu muna ganin kamar ma gadan addinin muka yi. Wasu ne kuma Allah ya taimake su suka kawo, mu ma Allah ya taimake muka karɓa saboda wa'azi, saboda kira zuwa ga addini. To saboda haka wannan dole ne musulmi ya sani cewa wa'azi ya zama dole. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali a hadisin da Imam Bukhari ya fitar, wato hadisi na 2493. Cikin ma'anar hadisin za mu kawo. Manzo Allah ya buga mana misali da mutanen da suke wa'azi da wanda ba sa wa'azi. Sai ya buga mana kwatankwacin mutane ne suka je suka shiga jirgi, wato jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan kuwa ya shiga cikin teku, amma idan za a sha ruwa dole wanda suke ƙasa sai sun hauro sama su sa gugarsu su ɗibo ruwa su sha. Wayanda suke can ƙasan suka ce to ai mu akwai wahala a cikin al'amarin namu, dole sai mun hauro, tun da gashi muna kusa da ruwa, mu huda mana. Idan muka huda to sai mu rinka ɗiban ruwanmu ta can, kaga ba ruwanmu da wato wayancan. To ya kuke gani idan wayancan suka bari aka huda ruwan, ruwan ya bulbulo ta ƙasa, akwai wanda zai halaka, wanda zai tsira a cikin jirgin? Wallahi babu wanda zai tsira. Da su da suke saman da su da suke ƙasan, dole ga baki ɗaya ruwan zai dilmiyar da su. To me ya kamata a yi? Kaga dole wayancan da suke saman kar su ce ba ruwanmu, dole sai sun zo sun riƙe hannun wayannan da suke ƙasan domin kada a halaka ga baki ɗaya. Wannan wajibin, wannan manzon Allah ne ya buga mana wannan misali na wato ainihin mutanen da za su zauna su ce ba za su yi wa'azi ba, kowa ya je ya aikin shi, kar a damu kowa, yancin addini kar ku ce komai. To abin da ke faruwa kenan. Saboda haka dole ne a tashi a yi karatu, a yi wa'azi, a karantar da mutane daji daji, lunguna lunguna, a samu wasu mutane. In kai ba za ka yi ba to dole a samu wasu, wasu tafi wurin maguzawa wanda ba musulmi ba a ware. Ku wa'annan za ku je ku kira wanda ba musulmi ba ne, ko kuma wa'annan za ku rinka bin musulmin da suke cikin musulunci don su ƙara gyara addininsu. Wa'annan samari za ku rinka yi wa'azi, a samu kwamiti wanda za su rinka bin samari suna musu wa'azi, saboda idan samari suka lalace al'umma ta lalace. Ku kuma wa'annan ku rinka bin mawadata, ku rinka musu wa'azi, su rinka taimakawa addini. Don addinin ne na buƙatar wanda za su taimaka da shi ta wurin dukiya. Ma'aikatan gwamnati a samu masu musu wa'azi. Kowa a ware wanda za su je suna tunatar da su Allah. Akwai wato hadisai wanda za mu kawo su kamar guda uku zuwa huɗu ko biyar, wanda suke nuna muhimmancin kira zuwa ga Allah da haɗarin da mutane za su afka idan suka bar shi ba wa'azi. Akwai hadisin da Ibn Majah da Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna nasa idza ra'aw al-munkar wa lam yughayyiruhu aw shakka an ya'ummahum Allahu bi'azab. Lalle mutane idan suka ga mummunan abu suka yi shiru ba su canja shi ba, to ya kusa Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe su, ya rufe su ga baki ɗaya da azabarsa. Kaga kenan lallai mutum ya zamanto ya ƙi yin wa'azi, ana ganin ɓarna ana yi, ‘yan mata suna yawo ba hijabi, samari suna yawo ba sa sallah, abubuwa suna ta taɓarɓarewa, a yi shiru. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da mu a wannan hadisi, lallai mutane idan suka ga mummunan aiki ba su miƙe don su canja shi ba, to lallai su sani cewa Allah yana dab da ya afko musu da azabarsa. Fitintunu za su rinka gani dare da rana, ba yadda za su yi saboda ba a wa'azi, ba a tunatar da mutane, ba a aikin manzanni. Manzanni dama abin da ya kawo su duniya don rahama ta wanzu da yanci da aminci a cikin mutane. To sai aka bari ba a wa'azi, ba a cewa komai. Wanda ma yake wani ma ana yawan wa'azin yana ganin cewa lallai shi an dame shi, ana yawan matsa masa. To lallai wannan ana cikin haɗari. Akwai hadisi kuma wanda wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa shi wa'azin nan lallai dukkan matakai da ake bi a yi za a yi, ba za a bar kowane mataki ba, wato matakai kenan na kira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da mu a cikin hadisinsa ingantacce da ke cewa man ra'a minkum munkaran. Wannan hadisi ne shahararre, kusan duk mai wa'azi yana karanta shi dare da rana.
Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan aiki, ana aikata abubuwan da yake bayi da kyau, to farko ya canja shi da hannun shi in zai iya. Sharaɗin kenan. Idan za ka iya, ka kama ka sa a bar wannan abun. Wannan kaga masu mulki kenan, shugabanni kenan. Shine idan suka ga ana ɓarna, sun ga an buɗe gidan giya a nan, an buɗe gidan giya a can, an buɗe gidan giya a nan, can wurin ana zama ana shaye-shayen wiwi, can wurin ana sace-sace, ana kaza. To wannan masu mulki su ne wanda za su iya canja shi da hannunsu. To shikenan, kaga za a iya zuwa a ɗibi 'yan sanda a je a rufe gidajen giyan, a kama karuwan. In can ana sai da wiwi, a je a kama masu sayarwa, a horar da su. Wannan kaga mafi a'ala akan wannan ita ce hukuma. Wasu jihohi a wannan ƙasan ba za mu ambace su ba, amma akwai jihohi wanda sun miƙe suna yin wannan aikin hisba. Ana zuwa ana kama wato katan-katan na giya, dubban katan-katan na giya ana ta kamawa. Wasu jihohin yanzu tsoro kake ka ɗau giya ka tafi da ita, ko kai ba musulmi ba ne, don za a je shagonka a kwashe. In an je gidan karuwai za a je inda aka samu mata suna ashirar a kwashe. Kaga wannan biyadihi. Wannan masu mulki su ne ake magana da su kai tsaye, da kuma wanda misali yake gidansa, wanda kake da iko. Kar ka ji an ce biyadihi, ka je kawai ka ga mace tana tafiya ko mutum yana riƙe da giya, ka je kama dukan shi, sai kai ka wurin 'yan sanda. Kuma hukumar da take a ƙasar ka ba ta haramta wannan abun ba, sai ga an zo an kulle ka. To ka yi abin da za ka yi. Wannan aiki ne yawanci da masu mulki ne za su yi shi, wa in kana wanda masu mulki ba in sun samu damar hakan za su iya yi. Kamar yanzu ƙasa irin ta Saudiya suna da ministry mai zaman kanta, ana kiranta Hay'atul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi anil Munkar. Ministry ce wacce take kula da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Za a gansu in lokacin sallah yayi suna yawo da motoci. In an kira sallah kowa sai ya rufe shago. In aka ganka kana wata hidima ta tattalin arziki ko sayar da wani abu ko me, sai a kama ka. Ka ganin hukuma ce tana da ƙarfin da za ta sa dole ka fita ka je ka yi sallah, ko kana so ko baka so. Hadisin ya ci gaba ya cewa wa man lam yastati fa bi lisanihi, wanda ba zai iya ba kuma yayi da harshensa. Wannan shine aikin wa'azi da ake ta yi. Ba za ka iya hana mutane ba ka ce ka rufe nan, ka toshe nan, a'a, tunda baka da sulta a hannunka, baka da ƙarfi a hannunka, sai kai ta wa'azi. Shine fa bi lisanihi, da harshensa. In ka ga mutum kana da aboki baya zuwa sallah, wani bai kamata ba, sallah wajibi ce akan musulmi, dole musulmi yayi sallah, ka kira shi. Baya karatun Qur'ani, wani karatun Qur'ani dole ne fa mutum ya rinka karatun Qur'ani don zai rinka sallah da shi. Abokinka yana wasu ayyuka wanda ba su dace ba, yana neman matan banza, sai ka mishi wa'azi. Malamai kuma su yi ta hawa mimbari, ayi wa'azi a nan, ayi wa'azi a nan. Wallahi idan ka duba wanda ma suke ganin cewa an dame su da aikin wa'azi a Najeriya, wa'azin ma da muke buƙata ya yi kaɗan. Domin wani yana can ma bai san ma abin da ake ciki, bai san ma me ake ciki ba, yana ta aikin ma ansa. Allah ya kiyaye. Sai mataki na ƙarshe, fa man lam yastati fa bi qalbihi, wanda ba zai iya kuma aikin wa'azin nan ba, sai da zuciyarsa. An ce kuma zancen zuci a tambayi fuska. Idan mutum yana yin abu sai ka nuna ɓacin rai ko ka tashi a wurin kawai. Da zaran ya fara abin sai ka yi shiru, ranka ya ɓaci, ka nuna a fuska baka so. Saboda haka hanyoyi ne wannan matakai na wa'azi da dama wanda aka ce a yi bilisanihi ɗin nan. Kai da baka da ikon hawa mimbari ka yi wa'azi, abin da za ka ɗauka shine in an yi kasa-kasai sai ka sa a maka guda 10, guda 20, kana rabawa mutane. Idan ka samu bidiyo kaset na wa'azi, ka kai wa ɗan uwanka kyauta ya gani. Shi yasa idan kuka duba yanzu kamar ƙasashe na musulunci, musamman suna buga misali da Saudiya saboda su abin ya dame su, za ka ga ana buga kasa-kasai na wa'azin malamai. In malami ya yi wani wa'azi mai tasiri sai a ta yaɗa kaset ɗin, ana bayarwa kyauta, ana sayarwa, ana bayarwa kyauta, abin ya shiga ko ina a duniya domin alherin kowa ya same shi, ya zama an tsayarwa da mutum hujja. Kada ya tashi nan tashin kiyama ya ce ai shi ba manzo bai zo masa ba, mai karantarwa bai zo masa ba. To mutum bai da uzuri yanzu. Hakan nan akwai kafofin yaɗa labarai yanzu da ake amfani da su wurin juya duniya. Gashi alhamdulillah musulmi suna ta yi kala kala.
Gashi mu ma Allah ya mana albarka da wannan tasha irin ta Sunna TV. Duk hanya ne na wa'azi, hanya ne na yaɗa alheri a duniya, hanya ne na shiryar da mutane. Yanzu ana maganar mutane sun doshi miliyan 100 da suke sauraro. To haka wannan za a bi ta wannan hanyoyi a ta yaɗa alheri a bayan ƙasa don mutane su shirya. Kuma alheri ko da ba ka yin shi kai, yana da kyau ka rinƙa gaya wani yayi. Domin ba sharaɗi ba ne na cewa sai kana yin aiki za ka gaya mutane, sai ka samu ladan faɗan ma. Allah ya samu dace. Saboda haka hanyoyi ne waɗannan masu yawa na gaske wanda in aka bi su, hanyar kasa-kasai, hanyar matsuwiyat, yan pamphlet hakan nan za a ga in ka je Saudiya suna ta rabawa, yanda ake sallah, yanda ake azumi, ana rabawa mutane. To wannan duk hanyoyi ne na kira zuwa ga Allah. To abu na gaba, sai an yi haƙuri. Shi ainihin aikin wa'azi aiki ne na haƙuri. Dole mutum ya yi haƙuri, domin idan ka fara yin shi za ka fuskanci abubuwa. Wani zai zage ka, wani zai ce baka iya ba, wani zai ce ƙarya kake yi, wani zai ce abda Allah ƙyale su, su ma suna yi. Duk za ka fuskanci irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Makka ya fara wa'azi, ya fuskanci irin wannan matsalar. Sun ce masa mai tsafi, sun ce masa mahaukaci, sun ce masa maƙaryaci, sun gaya masa maganganu marasa daɗi, amma ya yi haƙuri. A ƙarshen al'amari kuma shine ya yi nasara, shine ya cimma nasara, shine ya kai gaci, ya zamanto babu shirka a cikin garin Makka, babu shirka a garin Madina, Jaziratul Arab gabaki ɗaya aka shiga musulunci. Gashi musuluncin ya yaɗu ko ina. Idan muka duba farkon musulunci, manzo Allah ya samu matsantawa. Duk wanda ya ce yana bin shi to ya shiga azaba. Aka rinka azabtar da su, aka kashe wasu, aka daki wasu, har ta kai ga aka yi hijira ta farko. Wanda hijiran nan ta farko mutum 10 ne suka tafi. Cikinsu akwai Uthman bin Affan, akwai Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Uthman bin Affan har da matarsa suka tashi, su mutum 10 maza, mutum 5 kuma mata. Suka je suka yi wajen wata 3 a Habasha. Wannan hijira ta farko kenan, saboda bala'in yayi bala'i. Suka je kuma suka dawo. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shiga Shi'ib, lokacin da aka sa mishi takunkumi, aka rinka azabtar da shi, wahala ta wahala. Shi kuma manzo Allah a lokacin bayi da ƙarfin da zai iya ba da kariya wa waɗannan mutane. Amma ya zai yi? Haka za a yi ta yi har Allah ya sa a cimma nasara. Manzanni dama haka suke shan wahala, su sha wahala, a girgiza su, su sha azaba. Sai da aka sake kuma tafiya hijira ta biyu, lokacin kuma mutane mazaje su 73 su ne suka tafi wato Habasha, da abin ya yi tsanani, domin wasu ba su dawo ba ma sai da aka koma Madina. Mata su 11, maza 73 suka tashi suka tafi, suka je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku je, akwai wani sarki wanda ba a zaluntan wani a wurin shi. Idan kuka je to za ku samu kariya, za ku samu aminci, za ku samu kwanciyar hankali, ku yi addinin ku yadda ya kamata. Haka kuma aka yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai tafi ba, yana nan a Madina, shi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhum ajma'in. Hakan nan kuma su mutanen Qurayshawa suka yi musu bita da kulli, domin sun san cewa suna tare da wasu kalmomi. In suka je can wurin kasuwancinsu ne su Qurayshawa, ta iya yiwuwa musulmi a sake samun musulmi a wurin. Kaga sun sake samun matsala su a ganin. Sai suka tura mutum biyu, suka ce a bi su inda suka je, a bi su don a je a yi maganin su, a dawo da su gida, a kashe su ko a azabtar da su. Hakan nan suka bi su. Akwai Al-Abbas amin Nabi sallallahu alaihi wasallam, suka je suka yi ta kutungwila da kyaututtuka, suka je suka ba farko tukuna ba, suka ba kisisan shugabannin wato 'yan majalisar sarki, suka ba su kyauta, wato kamar cin hanci, aka ba wa sarki kyauta. Suka zo suka yi gulma cewa ai wayannan mutanen suna zagin addininka, suna zagin addinin mu, su sun bar addinin mu ba su shiga addinin ka ba, saboda haka ka kore su. Sarkin nan kuma ya ce to ku gaya min mai manzon yake ce muku. Suka gaya mishi, kuma ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zan sake muku su ba, ku zauna cikin aminci, cikin jin daɗi, cikin walwala. Wayannan kuma suka koma suna masu asara, suna masu baƙin ciki, domin ba a ba su abin da suke so ba. Hakan kuma bai hana musulunci ya ci gaba. Ashe mai wa'azi in ana ɓata ma rai, kaji mutum ya ce ni ana ɓata min rai bari in daina wa'azi, ai ana zagi na, ai ana min kaza, bari in bar wa'azi. To wannan lallai lallai ya zama wawa. Domin in yayi haƙuri shine ya cika mai wa'azi.
Kar ya damu da wannan, ya yi ƙoƙari ya gama rayuwarsa ta ƙare akan wannan, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wa'azi rayuwarsa ta ƙare. A nan za mu dakata, sai karo na biyu wanda za mu ɗora insha Allahu ta'ala kuma akan wato waye zai yi wa'azin, wa'anne irin mutane ne suke wa'azi, sannan kuma wane darussa za mu samu a cikin wa'azin. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya mu cikin masu kira zuwa ga addinin Allah, masu kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
All across ocean and land.